Ina fata an gane. Jama'a, shirka ita ce saɓan da ko laifin da Allah ta'ala ya fi tsana sama da kowane laifi. Duk laifin da ka sani a duniya ana yi, to kanan shirka ne. An gane? Shi yasa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Allah ta'ala baya yafewa, baya yin afuwa. An gane? Idan dai aka haɗa shi da wani abun bauta, kuma wanda ya kasance yana haɗa Allah da abun bauta ɗin har ya mutu ya bar duniya bai tuba ba, to wannan ba zai iya gamuwa da gafarar Allah ba. Shi Allah ɗin ne ya faɗi haka. Amma duk laifin da mutum yake yi, Allah zai iya yafe masa ko ya mutu yana yi. Jama'a mun lura, mutum ya mutu yana shan giya bai tuba ba, mutum ya mutu yana zina bai tuba ba, mutum ya mutu yana kaza bai tuba ba. Idan ya samu gamdakatar sai ya haɗu da gafarar Allah, sai Allah ya ce ya yafe mar a hakan. Amma in dai ya mutu yana shirka bai tuba ba, to ita ba a yafewa. Ina fata an gane. Sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk waɗannan da na faɗa suna cikin ma duna zalika. Ina fata an gane. Don haka wannan abin da manzo Allah ya faɗa ita ce wasiya ta farko. Kuma manzo Allah a wani hadisi ya ce wanda yake son ya ga wasiyar ma'aikin Allah wacce a kanta ya mutu, duk abin da manzon Allah ya hana a cikin waɗannan ayoyin da zamu karanta, to a kansu ya mutu, babu nasikh wal mansukh a ciki. Ma'ana suna nan a matsayin haramun, suna nan a matsayin abin hanawa. Wani mai hikima ya taɓa bada misali, sai ya ce kwatankwacin yanda Allah yake kyamar shirka. Kun gane? Kamar mutum ne ya yi baƙo, da kai baƙo sai a cikin sitirin ɗinka na ƙofar gida ko wani shago dai haka, sai ka ajiye baƙon nan, ka kawo mar katifa, ka kawo mar irin naɗin nan maganin sauro, ka kawo mar abincin da yake buƙata a daidai lokacin nan, ka kawo masa ruwan alwala, ka nuna masa banɗaki, duk abin da baƙo yake buƙata, ka ƙure malejin kanka wajen yi wa baƙon nan. Kun gane? Kai har ka zauna ma kake ɗan ɗebe masa kewa a farko-farkon dare ɗin nan, kuna ɗan tattaunawa. Da kaga lokacin buƙatar bacci yayi sai ka tashi, sai ka ce bari ɗan fita bakin titi ɗan samo ruwan shayi zan sha magani. A taƙaice dai kuka yi bankwana da bako, ka ɗan fito waje. Yayin da ka ɗan fito waje sai ka tarar da bakon nan ya tsallake shagon da ka ajiye shi, ya shiga cikin gida. A cikin gidan ma ya tsallake tsakar gidan, ya zaɓi ɗakin matarka amaryar, ya shiga ciki. Cikin ɗakin matar taka ma ka je ka tarar da shi a bakin gado, ka gane? Yana kaɗa ƙafa hakan nan yana zance da ita. Za ka ji wani abu ko ba za ka ji wani abu ba? Dala za a rabu da bakon nan lafiya? Ba za a rabu da shi lafiya ba. Saboda me? Ya ƙetare matsayin da aka ajiye shi, ya shiga matsayin da ba nasa ba. To haka duk wanda ya aikata shirka ya shiga hurumin Ubangiji ne ba. Yanzu shi Allah ɗin ne kake yi wa kishiya, shi Allah ɗin ne kake haɗa shi da wani, kana nuna matsayinsu ɗaya. Ina fata an fahimta. Malamai sun yi ta ƙoƙari wajen nuna shirka ɗin nan babban haɗari ne, sannan sun raba ta zuwa kaso daban-daban. Akwai wacce take mai wahala aikatawa ga mu misali a irin rayuwar mu ta yau da kullum, amma akwai wacce take fa baka ankara ba za ka iya afkawa ciki. Akwai shirka babba, akwai shirka karama. Shirka ita kanta shirka babba ɗin ta kasu kaso da yawa. Akwai shirka ta ilhadi, ma'ana musun ma samuwar Allah ɗin. Kun gane? A'a, shi yanzu wannan yana ma musun samuwar Ubangiji, kamar yadda Fir'auna ya ce wa ma rabbul alamin, menene kuma rabbul alamina? Ko gane bane? Wannan tambayar da yayi tambaya ce ta izgilanci, wai kwata-kwata yana so ya nuna ba ma rabbul alamin din. Kun gane? Kaga wannan yana da bambanci da shirkar kuma 'yan cross, ma'ana kiristoci, waɗanda su kuma suka ce inna Allaha salisu salasan. Kun gane? Su ba musun akwai wannan Allah ɗin suke ba, a'a akwai shi, amma kuma Akwai wani fatina gare shi har guda uku, har guda biyu, shi na uku. Kun lura? Kaga wanda ya ce Allah ɗin uku ne yana da bambanci da wancan da yake maganar kwata-kwata ba Allah ɗin. Amma fa dukkaninsu mushrikai ne, kuma kowanne shirkarsa za ta iya saka shi a wuta kuma ta dawamar da shi a wuta ɗin. An gane? Sannan banda wannan akwai ashirkun nusuk, shirkar da ake yi da da'awar riƙon addini. Ina misali mutum ya ɗaga hannu ya ambaci wani Allah ya karanta masa buƙatarsa. Ashirku fi du'a. Kun gane? Ko kuma yayi bakance wa wani Allah, ko kuma alistigazatu bi ghairillahi, neman taimako, neman tanyo, neman agaji da wani Allah ko a wajen wani Allah. Wannan ma babunta daban. Kun gani? Sannan akwai ashirku da'a, shirka da ake yin ta ta hanyar ita kuma biyayya, kamar yadda Allah yake cewa ittakazu ahbarahum, an gane, wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riƙi malamansu da masu bautar cikinsu sun zame musu iyayen gida koma da bayan Allah, suna sa su suna hana su. Kun gane? Sai suka ce ya ma'aikin Allah, ai ba bauta musu muke ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Tirmidhi da Imam Nasa'i. Kun gane? Manzo Allah ya ga wani da irin cross ɗin na dinare ko na azurfa, sai ce ka jefar da wannan abun. Kun riƙi waɗansu iyayen gida kuna bauta musu koma da bayan Ubangiji. Sai ya ce ya Rasulullahi, ba bauta musu muke ba. Sai manzon Allah ya ce ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta? Ya ce eh, haka tana faruwa. Ba sa haramta muku abin da Allah ya halatta? Kun gane? Suka ce eh, haka tana faruwa. Ya ce to da menene bautar? Wannan shine bautar. Ma'anar zance, duk wani wanda za ka riƙa a matsayin malami ne ko kuwa shugaba ne ko wani ubangida, idan dai za ka yi mar biyayyar da biyayyar ta kai ga zai haramta maka abin da Allah ya halatta ko zai halatta maka abin da Allah ya haramta, to bauta ta ƙare. Kun gane? Ai da akwai da yawa iyayen gida ko malamai ko waɗansu shugabanni da aka sa a gaba, daman ba zai yadda ya ce bauta musu yake ba. Su ma ba za su ce a bauta musu ba kai tsaye, amma kuma bautar ake yi a fakaice. Ina fata an gane. Banda wannan hallawa akwai shirkul muhabba, jama'a, shirka ta soyayya. An gane? Kamar yadda Ubangiji ta Allah yake ce mana farkon aya da take cewa yuhibbunahum ka hubbillah, ku tuno farkon. Wa minan nas man yattakiz min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Shikenan, suna son su kamar yadda suke son Allah. Wannan shirka ce ta muhabba. Abinda ake so, son Allah ya fi son kowa a cikin zuciyarka, son Ubangiji ya mamaye zuciyarka, irin yadda duk wanda zaka so bayan Allah din to ya zamanto shi son nasa bai kai son Allah ba. Amma da zaran ka sami wani da kake ƙaunarsa irin ƙaunar da kake wa Allah, kun gane? To ƙaunar wannan mutumin ta zame maka shirka. Ƙaunar wannan bawan Allah kowaye ta zame maka shirka. Ina fata an gane. To yanzu annobar da aka samu kai a ciki kenan. Ana nan ana samun jahilai, ana koya musu son waɗansu mutane, son su sama da kowane abu, ƙaunarsu sama da ƙaunar kowane abu. Mun faɗa ran nan muka ce a nan ne fa a kusa, ba fa a nesa ba, aka samu wata mata aka ce in dai tana ƙaunar wane, kun gane, inda gaske ne kina ƙaunar wane, ki faɗa rijiya, kuma ta faɗa. Eh? Ta faɗa rijiya. In dai da gaske ne kina ƙaunar wane, faɗa rijiyar nan mu gani. Kuma dan ta nuna da gaske ne tana ƙaunar wannan mutumin, Ta faɗa rijiya.